Malam, amma wannan abun kunya da yawa yake wallahi. Ka zauna ka dinga rusawa ‘yarka kuka? Me zai sa haka?
Me zai hana ni yin kuka kan 'yata? Eh, ni na san cewa Hafsatu tsatsiyar yarinya ce, dole ce ta jefa ta cikin wannan halin.
Wai kana nufin sharri aka yi mata?
Ba haka nake nufi ba.
To bari ka ji malam. Shi fa ice tun yana ɗanye ake tankwasa shi. In ya riga ya girma fa wuyan lankwasawa zai yi. Don haka in za ka aje girman kanka ka zo ka haɗu da ni, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe. Mu ladabtar da yarinyar nan. Mu ladabtar da ita yadda ya kamata. Idan kuma ka ƙi, tun kana kukan hawaye wata ran na jini za ka yi.
Kin ga ba abin da duka zai canja. Babu.
To bari ka ji malam. Shi fa ice tun yana ɗanye ake tankwasa shi. In ya riga ya girma fa wuyan lankwasawa zai yi. Don haka in za ka aje girman kanka ka zo ka haɗu da ni, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe. Mu ladabtar da yarinyar nan. Mu ladabtar da ita yadda ya kamata. Idan kuma ka ƙi, tun kana kukan hawaye wata ran na jini za ka yi.
Ba zai yiwu ba, ba zan zauna ta kashe ni ba.
Magama boda, Magama boda, Magama boda. Ya ƙanwata, ina zaki ne? Ina zaki, ƙanwata?
Magama.
Magama. To bismillah, taho ƙanwata. Ga waje can. Da ke. Magama boda, Magama boda, Magama boda. Ga waje can, zauna kusa da ƴar uwarki. Yawwa. Magama boda, Magama boda, Magama boda.
Magama boda, Magama. Sannu, ina kwana?
Sannu ‘yan mata, lafiya.
Malam! Malam!
Yaya, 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 yaya?
Malam.
Ya aka yi, ya aka yi?
Ban ganta ba. Ban ga Indo ba, malam. Ina tsammanin Indo ta gudu, malam. Na duba ko ina na leƙa ban ga Indo ba. Eh? Tun a daren jiya take faɗin sai dai a kai wata ba dai ita ba. Eh? Malam, na ɗauka wasa take yi, ashe da gaske ne.
To ai laifinki ne, me yasa tun jiyan baki gaya mun ba sai yanzu?
Duba ko ina ban ga Indo ba.
Wa zancen auren Indo da Alhaji Mati daram yana nan, sai an ɗaura shi. Duk inda kuma ta je za ta je ta dawo ta same ni, na ba ta daga nan har tsawon shekara guda sai an ɗaura shi, na ga wanda zai hana auren nan, auren nan kamar an yi shi ne. Hey.
Ba wanda ya isa, ba wanda ya isa sai an yi auren nan.
Ba ni kuɗin motar ka.
Gashi ni da wannan.
Ke da wannan? Kuɗin motar ki. Ɗan mata, kuɗin motar ki.
Ba ni da kuɗi.
Baki da kuɗi? Baki da shi kuma kin san baki da shi kuka hau mota a tafiya mai nisa. Bani.
Don Allah ka yi haƙuri.
Wallahi bani haƙura. Ki bani kuɗin mota na ce miki.
Kai? Mun ba renin wayo ba da renin hankali. Kawai ki hawa mutane mota baki da kuɗi. Tunda na ga yarinyar nan sai zara ido take ta yi zuru zuru, na ga alamun ba ta da gaskiya. Wai daga ina kike, ina kika hito?
Don Allah ku yi haƙuri ni.
Wai me ke faruwa ne?
Wai oh, kawai ta hau mana mota ba ta da kuɗi. Kuma wallahi sai ta biya. Wallahi in ba haka ba zan dire ta a nan.
Ku me yasa ba ku da haƙuri ne masu motocin nan? Ku me yasa ba kwa taimako?
Taimako na me?
Nawa ne kuɗin motar nata?
Yadda za ki biya haka za ki
Haba, duk gaba ɗaya ka damu mutane da surutu nye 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 nye.
A biya.
Haba, duk ka cika wa mutane kuɗi.
Eh, a biya.
Gashi. Naka.
Eh, yayi. Saura naki.
Gashi. Shi kenan?
Eh, shi kenan.
Ka bi ka cika wa mutane kunne.
Eh, na gode, ba mu naka kuɗi.
Na gode.
Kai ki damu. Ni sunana Asabar Lakwaja.
Ka bani kuɗin mota ka kawai mace ma na ansa yanzu bare kai ka ce sai ka
Tudun wadan ɗan iya zane nan kusa da bakin boda. Ke kuma ina zaki?
Mm.
Kai ki damu. Ba matsala.
Tabawa. Tabawa. Yarinyar nan ba duk inda zan duba na duba ban ganta ba. Babu ita, babu alamunta. Na rasa ina yarinyar nan ta shiga.
Ya wuce ta tafi yawon iskancinta da ta saba? Hmm? Ka bi ka zo ka addabi mutane tun farar safiya, ka hana kowa sukuni saboda Allah akan wannan yarinyar? Hmm? Gashi nan yanzu kana wucewa a gari ana ta nuna ka, gashi nan. Baban gagararriya.
Na lura ke dai Tabawa ba abin da ya shafe ki. Tunda ƴa ba ta ƴarki bace. Ko kuwa? Shi yasa kike wannan maganar ko a jikinki ba.
Ai inna dan ma ba kya zuwa kasuwa ne. Duk inda na wulga kawai nuna na ake ana zinɗe na, wai Hafsatu ta ja mana abun kunya. Allah ya isa tsakanina da ita.
Kar Allah rufe wa mutane baki. Mutumin banza, mutumin wofi, da abin da kaga ta aikata sa ta aka yi, da ba a saka ta ba za ta yi ba. Kai da kake shaye-shayenka, wani ya zo ya ce ma wani abu akai? Wani ya ce kana wani abu da kake shaye-shaye?
Ah, waye sa take nan ni? Ai barewa ba za ta yi gudu ba dan ta yi rarrafe. Shikenan din me za ka yi? Ha. Ka rufe ni da faɗa sai ka ce ubana.
Ina daga cikin ɗaki, Malam Lawan. Duk ina jin abin da yake faruwa tsakaninka da matarka ta bawa. To amma gaskiya fa, duk gaskiyar wanda faruwar wannan al'amari laifinka ne.
Laifi na kuma?
Ƙwarai da gaske.
Ta yaya?
Na jima ina so in same ka in gaya maka wannan laifin naka. Amma sai nake duban abin kamar idan abin da ba ruwan abin da bai shafe ka ba, bai kamata ka yi katsalandan a ciki ba. Amma duk da haka sai na ga ai akwai haƙƙi na maƙwabtaka wanda ya zama dole in gaya maka gaskiya komai ɗacinta.
Haka ne.
Gaskiya wato sakamakon rashin wannan sana'a da kake ciki a yanzu shine makasudin hujjar abin da ya jawo ta ba take maka abin da ta dama.
Na yarda da kai ba musu. Amma ka san halin da na tsinci kaina bayan na rasa aiki.
Duk da hakan magana ta gaskiya ba zai zama hujja ba. Dole duk mutumin da aka sance magidanci ne shi akwai haƙƙi da ya rata a wuyansa wanda ya zama dole ya kamata ne ka jajirce domin ka sani akwai haƙƙi na ciyarwa da tarbiyya da take a wuyanka. Da haka magana ta gaskiya ya kamata a ƙara kulawa.
Za a kiyaye Allah za a yi magana.
Allah ya sa.
Salamu alaikum. Ah.
Ya aka Indo? Ai tun ɗazu na shigo sai na ga kina bacci. Sai na ce bari in bari ki tashi, dama abinci ne na kawo miki ki ci ki karya. In kin karya kuma sai mu ga me ya kamata wajen tafiyarki, me kika shirya wajen tafiyarki.
Ban san kowa a garin nan ba, kuma ba na so na koma gida. Saboda idan na koma gida babanmu zai aura mu wanda ba na so.
To in ku haka ne, in kina ganin ba damuwa sai ki zaman ki a nan. Da in na tafi ne lodi na kan yi kwana 2, kuma gidan nan ba kowa yake. Kuma Indo, kar ki ce za ki fita, saboda duniya ba ta da tabbas. Biki san hannun da za ki je ki faɗa ba. Nan kuma duk abin da kike so na rayuwa kamar kina gidanku za ki same shi a wajena.
Na gode, dama ina ta tunanin daga nan.